Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 39 na jami'ar koyon Corel Draw tare da malamin gida, wato kira ta X7, wato 17. A wannan darasin za mu koyi wani abu, wato sabbin tsiffa, amma sai dai kafin nan mu ci gaba, bari mu ɗan maimaici, domin an ce waiwaya maganin mantuwa. To, a darasin da ya gabata dama mu yi magana ne akan wato ƙungiya. To, sai dai akwai abin da nake so mu sani, domin kuwa a duk lokacin da ka zaɓi abin da dama a ƙungiya ce, za ka tarar da wa'annan tsiffofi guda biyu da kake iya gani. Wannan shine za ka raba wato abu guda, sannan kuma wannan tsiffar shine kana so ka raba ƙungiya daga ƙungiya. To, yanzu dai bari nuna mana wani abu. Idan misali na zo ne nan na zana tsiffa mai dungu huɗu, na sake a zana wata. To, yanzu mu duba, da zaran na kewaye su biyu, za mu da wasu abubuwa nan. To, amma ina cewa group, to za mu tarar da wayannan tsiffofin guda biyu sun fito. To, duk da dai ka haɗa su sun zama ƙungiya, ta ya za ka raba? Abu mai sauƙi. Idan ka je ka sai ka danna Control U, wato control ungroup, ko kuma za ka iya zuwa nan sai ka yi right clicking, sai ka ce ungroup object. To, kana dannawa, to za ka da cewa wannan jar abu da kake gani a nan, wato guda biyu da ɗazu na nuna, sun watse. A wannan darasin za mu yi magana ne akan sabbin tsiffofi. A darasin da suka gabata mun yi aiki da tsiffofi masu da wato tsiffa mai dungu huɗu, star da dai sauransu. To, amma babban abin tambaya a nan shine, in a yau aka ce za mu zana taɓarya, turmi, bokati da sauransu, ta ya za mu yi? To, a wannan darasin ne za mu san yadda za mu haɗa sabbin tsiffofi. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura mu ga abin da zai sawwaka a yau. To, yanzu saboda mu samu sukunin aiki, bari in kewaye wa'annan gabaki ɗaya, sai in ce delete domin mu samu fili. Bari in ɗan matso kusa gaba. To, ma'ana shine yanzu misali idan na samu wannan tsiffar na zana, sannan na sake zana wata tsiffa makamancin haka. To, idan na kuwa ba da launi, bari in ce ga wannan launin, sannan kuma zan ce ga ruwan ɗorawa. To, idan ba mu manta ba, za mu tarar da cewa a ruwan ɗorawa ne muka zaɓa a ƙarshe. Saboda haka da zaran ka kewaye, wato ka shinge wato a tsiffa sama da biyu, za mu tarar da wa'annan abubuwan. To, na farko shine welder, wato yadda za ka haɗa ƙarfe da ƙarfe su haɗu, wato an yi welder. To, ita ma Corel Draw ta ba mu yanci domin mu haɗa a tsiffa ɗaya, biyu zuwa sama su zama abu guda ɗaya. Saboda haka bari mu danna welder mu ga abin da zai faru. To, wannan na farkon ita ce tsiffar welder. Da zarar na danna wannan, za mu tarar da cewa ta dawo ruwan bula. To, haka take. To, yanzu bari in ware wannan domin mu fitar da wani abu a nan. Idan kuwa na zo ne nan na zaɓi wannan tsiffar, na zana ta haka, sai na zo na sake zana wata ‘yar ƙarama haka. Bari in ɗan buɗa ta. To, idan na zo ne nan sai na ajiye a nan. Idan kuwa na kewaye sai na ce weld, to mun ga mun samu sabuwar tsiffa. Misali idan kan famfo nake so yanzu misali in zana, bari mu ga abin da zai faru. Idan na zo nan na zana haka, sai na zo na sake zana wata, bari in ɗauki wannan in zo in haɗa a nan. To, bari in zo in sake zana a wata tsiffa a nan mai dungu huɗu, bari in ajiye a nan. To, bari in zana tsiffar gewaya. To, yanzu dai saboda mu gane wannan darasin, bari mu yi ɗaya-ɗaya saboda kar mu samu matsala. To, idan na zo na kewaye wa'annan su biyu sai na danna weld, to za mu tarar da cewa mun samu wata tsiffa. To, idan na ɗauko wannan, bari in kawo ta nan wajen, in rage girman, in haɗa da nan. Sai na kewaye dukansu biyu, sai na sake cewa welder.
To gashi mun samu wannan. To idan na zo na sake zana ƙanƙananan siffar kewaya, bari in danna Control D don mu samu abu guda biyu. Bari in aje ɗaya nan, in aje ɗaya nan. Bari in matso kusa domin daidaita tsayuwar. Idan na yi haka, sai na kewaye, sai na ce welder. To kaga mun fara samun kan famfo. Sannan idan na zo ni nan, sai na sake zana a siffa mai dungu huɗu amma tsiriruwa. Idan na zo ne na ajiye a nan, bari in daidaita tsayin. To kaga a nan idan na kewaye, sai na ce weld. To kaga a nan mun samu kan famfo. To haka ne ake amfani da welder domin ka haɗa wata siffa da wata siffa domin ka haifar da abu guda. Saboda haka a kasance tare da mu a darasi na 40 a yanda za mu shiga a wata ƙayataccen darasi wanda ya shafi wa'yannan sabbin siffofi. Na gode.